Kamar yadda dai nima aka gaya min, an ce da ni an haife ni a wani ƙauye da ake kira Ɗawayo, can kusa da Gashuwa, kamar kilomita 15 zuwa Gashuwa, a ƙasar Bade, kamar shekaru kusan 69 da suka shige. Kuma na fara karatu a 1959 a Busy Primary School. Daga nan na je Gashuwa Primary School, na gama a 1965. Na wuce Provincial Secondary School na Maiduguri, inda na yi karatun sakandare, na gama a 1970. Na wuce Jami'ar Ahmadu Bello University, na yi karatu na sharan fage a School of Basic Studies, na yi digiri a building a 1975. Na yi bautar ƙasa a Port Harcourt. Daga nan na fara aiki a Rivers State Government. Daga can na dawo Borno, na yi area engineer Maiduguri, na yi town engineer Maiduguri, na yi principal engineer a Federal Ministry of Works and Housing a Lagos. Na shiga gwagwarmayar siyasa tun ina yaro. Menene gwagwarmayar siyasa? Domin tun da na shiga makaranta primary har zuwa secondary ina monitor. Da na zo ma Jami'ar Ahmadu Bello, ni ne shugaban ɗalibai na share fage a School of Basic Studies. Na zama chairman na hall, na yi representative assembly har shekaru 5 da na zauna a jami'a. Kuma na nemi shugabancin jam'iyya wanda ban ci ba. To, kamar yadda aka sani dai, na fara harkar siyasa a na yi 1978 ina aiki, amma ban bar aikin ba sai da 1980 na yi jam'iyyar NPN, inda mu muka kawo mata nasara a nahiyar da na fito a cikin Borno. Kuma na yi shugabanta na samari na ƙasa. Kuma na je tsarin mulkin ƙasa na 1987, 1994 da kuma 2014. Duk wannan kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya ina da hannu a cikin waɗanda suka zayyana suka kuma tsara ta. Na yi aiki daban-daban a rayuwa, wanda har ya kai na zama Director General na National Maritime Authority na gwamnatin tarayya. Na yi director a Delta Steel Company shekara 2. Na yi director a Ajaokuta Steel Company shekara 2. Kuma dai a cikin ayyukan siyasa, bayan na yi shugaban samari na jam'iyyar NPN, na kuma yi babban sakataren kuɗi na jam'iyyar ANPP. Na yi kuma babban sakatare na jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya na jam'iyyar CPC. Yanzu kuma na ɗaya daga cikin mutane tara da suka rattaba hannu aka yi jam'iyyar APC, wanda nake ɗaya daga cikin shugabanninta na majalisar dattawa nata da kuma National Caucus na jam'iyyar APC. To, har zuwa yau dai, Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa, ba ce mu ta ƙare ba. Duka waɗanda muka fara gwagwarmayar siyasa da su, ko da mukamai suka samu, sun kwanta da dama ko kuma an wuce saninsu. Mu dai ga share yanzu, ko da ba mu riƙe mukamin siyasa ba, har yanzu ana damawa da mu, al'umma na sauraron mu, suna kuma yadda da mu da dukkan abin da muka faɗa na rayuwa.